Abinda nake tabbatarwa, wanda na faɗi da babban murya, cewa ko gobe gwamnati take so ta yi gyara, to cikin waɗanda ake fafatukan gyara akwai kuma wanda su suna nan kote, su fafatukan neman gara ne, ba neman gyara suke ba. Don haka daidai lokacin da ake son gyara, shi wani gara yake so. Don haka in dubban jama'a za su mutu akan shi ya samu garar da yake tunkara, to kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ba matsalan shi bane wannan. Don haka an haska wasu daga cikin waɗanda aka kamo. Gwamnati ta kawo magunguna a likitoci da zumma a ɗora baiwa marasa lahiya talakawa kyauta, a ɗora sauƙaƙe masu ɗawainiyar magunguna, amma suka ɗauka suka saida kamar da yadda suka saba. Suka ɗauka suka kai suka saida. To alhamdulillah, an samu waɗanda suka yi tsaye-tsayin daka akan sai sun bi diddigi cikin jagorori, suka bi diddigi kuma suka gano azzaluman da suka yi zalunci, suka wato ƙwato haƙƙi daga hannayensu, kuma suka masu hukuncin da ya dace. Kamar yanda a nan cikin jihar mu ta Maraɗi, ba ɓoyayyen abu bane, kwanaki gwamnati ta turo abinci a taimaka ma wasu bayan Allah. Cikin jagororin da aka sanya abin ga hannunsu su ba talakawa, su sai suka yi hababba, wasu kuma suka yi kwana da abubuwan. In ma so kake ka yi zalunci, me yasa ba ka yin shi in direct, sai ka yi shi direct? Bayan kai da kai ake layawa cikin sau ana "Allah ka mamu gyara," kana "Amin." Allah ka Allah taimake mu, kana "Amin." Ashe munafiki ne kai, ba gyaran kake so ba. Ashe azzalimi ne kai, idan gyaran ya taho kai zaka tarewa. Ashe kai kana cikin baƙaƙen macuta wanda ba Turawa ne ya kamata a ce an kora da ƙasar nan ba, kai ne ya kamata a ce an fara kora. To da haka, ‘yan uwa musulmi, mu sani cewa cin amanar dukiya ko haƙƙoƙi na al'umma na gaba ɗaya abu ne mai hatsari, yana da girma. Kuma ina fatan waɗanda Allah ya ɗora jagoranci a kansu su ci gaba da bibiya, ba a bari ba, ana nan ana yi. Kuma ba cikin likitoci ba ne kaɗai ke da kwai matsalai, a su tasu dai tana da girma ƙwarai, kuma cin amanan su ya ɗara na sauran bayan Allah. Cin amanan nasu yana da girma don ciki akwai rashin imani, akwai rashin tausayi, akwai kai wannan dabba ma ba ta yin wannan harakar. Akwai dabbanci cikin lamarin a kawo magani don a ba mara lahiya, kai ka je ka saida. Wani zai zo, Allah ya jarraba shi da ciwo, ba ya da sama, ba ya da ƙasa, ba ya da kowa, kuma ba ya da komi. To gwamnati ta so ta tausaya ma ire-iren wa'annan, kai kuma so kake su yi ta mutuwa saboda su ba client ɗinka bane. Kai likita, ba su kama ma cikin ka yi kuɗi, ba su kama ma cikin ka haɓaka kai arziki. Gwamnati ta ɗauka.